Da ka ce wai Ubangiji ya ce ma manzan Allah in yi zo wurin sallah ya yi limanci, ko ba haka ka ce ya gama manzan Allah ba?
Na'am.
To shi sa manzan Allah ka ce ya yi, bi ma'ana da ni da kai an ce mu kuma mu yi, ko dai manzan Allah ka ce shi ya yi?
Eh, ai za mu koyi da annabi ne abin da yi.
Za mu koyi ne da abin da ya yi. Bi ma'ana yanzu wanda aka ce ya yi nan, bi ma'ana an gwada mishi yanda zai yi kenan, ko ba haka ba?
Shi wa?
Aha, ka ce manzan Allah ne Allah ya ce mishi ya yi wannan limancin nan. Shi yasa she na tambaye kamar ni da kai ba mu aka ce mu yi ba. Wanda aka ce ya yi nan shi ka ce da shi za mu yi koyi. Bi ma'ana shi wanda aka ce yi na shi zai koya ma ni da kai yanda za mu yi kenan.
Ai mu dukkan mu ba wanda ya rayu da annabi ni da kai.
Allah kawo ka ba.
In ka ce shi zai koya mana, ai ba mu rayu da shi ba. A tsaya mana, Malam Fuad.
Saman kuri kada kanka da bakin ka kace da shi za mu yi koyi fa. Ni ban sa abin da kake yi hakan gaba. Na yi maka tambaya nan. Na ce manzo Allah ka ce wai Allah ya ce shi ya shiga ya yi limanci. Yasa manzo Allah ka ce shi ya yi nan. Ba ni da kai Allah ke magana da ke ba. Sai ka ce eh. Sai na ce yanzu manzo Allah ba shi nan. Ya za ce ka ce da shi za mu yi koyi? To in ka ce da shi za mu yi koyi, bi ma'ana shi zai gwada muna kenan yadda za mu yi kenan mana. Mana in biya kake da difficult. Ka ce da shi za mu yi koyi fo, bakinka kowa ya ji. Kowanne kuma za ka janye.
To in yi magana tunda ka gama?
Bismillah, bismillah.
Yawwa, annabi ne ya yi limanci, kuma da ya limanci Allah ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera. To lokacin da annabi za mu yi amfani da Allah, saboda mu ma ba mu ne muke tare da annabin ba, domin Allah ce Muhammadun Rasulullah, sai Allah ce wallazina ma'ahu, akwai waɗanda suke tare da annabi a lokacin.
Suwa kenan?
To su Allah ce laqad ka su ne waɗanda suke tare da shi annabi.
Suwa kenan? Ya sunan suwa kenan?
Su ne abokansa, abokan zamansa.
Faɗi kawai ka huta, sai sahabbai.
To su wa'annan sai Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera.
Sahabbai kenan.
To su kuma sai suka yi koyi da abin da annabi yayi. Da suka yi koyi suka koya, wanda suka biyo bayan suka koya, da suka haka ake ta koyin har mu ka zo kanmu.
Shi yasa mu ko su bi mana yanzu ga yanzu bi mana an koyo ne wajen Qur'ani kenan, don tun da ka je wurin sahabbai. Ku ji fa jama'a, wai manzo Allah ne ya koya ma sahabbai, sahabban kuma suka koya ma waɗanda suka biyo bayan su. Haka aka yi te ya kai kan shi Malam MB, shi kuma ya gane nawu. Amma ba ya zauna cikin Najeriya ya buɗe Qur'ani zalla ya gane ba. Nan ka fita wajen Qur'ani kenan, ka je hadisi.
Eh, waye ce ai koyin?
La ilaha illallah. Nan fa jama'a ya fita cikin Qur'ani zallan nan ya koma can hadisan nawu. Ku ji, ko Allah ya ce manzo Allah ya koya ma sahabbai, sahabban kuma suka koya ma waɗanda suka biyo bayan su, har ya kai ga shi yanzu nan ya zo ya gane. Kun gani, wan ya gwada kaman inda ya gano abin nan ba Kur'ani zalla ba kenan, da bakin shi nan, da bakin shi nan.
Waye wannan? Karka damu, duk in zaka faɗi ma dubu ma ni fa baya damu na, saboda na san duk wanda kaga ya zauna yana ji ya san me yake yi. Ba wai zaka sa masa magana a baki ba ko abin da ka tsaya ka ji Fuad, ka tsaya ka ji Fuad, ka san da yawa zaka faɗi magana kamar ka sa a baki.
A ba baki bane wannan duniya kowa ya ji, kowa ya ji wannan maganan. Ga gaskiya ka ban mamaki, ka ban mamaki sosai, domin kai ka yarda da abu malam, ka ce da bakinka kaman manzo Allah ya koya masahabbai, su kuma suka koya ma waɗanda suka biyo bayansu, har ya kai ga kai kuma yanzu ga ka gane. Shi nan ga nake ce maka tun da ka je ka ce manzo Allah ya koya masahabbai har ya kai kanka karara, ka fita Qur'ani zalla kenan, yanzu sahabbai suka koya maka. Sai ka ce kaman kai yanzu ga Qur'ani zalla, nan kuma ka je sahabbai kuma sun taimaka maka ka fahimci abin nan. Wannan sahabbai nan kuma ina ka ji magana abin da suka rawaito in ba littafin hadisi ba? Kaga nan ne gaskiya. Bari mu doki wani kira guda uku kuma mu gama wannan. Dai ni na gama, na gama aiki, na gama aiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Muhammad daga garin Abuja.
Muhammad daga Abuja, to welcome to Kibla FM. A Malam, wato MB ya ɓace kan line fa, ya ɓace, ba sa abin da ya faru ba. Tsakani da Allah, tambayan da na yi na ƙarshen ga gaskiya, tambayan da na da zafi. Ban sani ba shi ya rikice, ya rikitar da malam ya yi zafi ko dai network ne, Allah wa alam. Amma ya zo, ya zo, ya zo mu ci gaba. Ina ce kana son ka yi mishi wato tambaya ne. Malam MB ya kamata ya dawo fawo. Domin wannan maganan nan da ya faɗin ga gaskiya, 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 malam ya fita Kur'ani zalla ke nau. Ka ji da kunninka dan wanda ka kira. Ya ce wai manzon Allah, ina so ka riƙa tambayan ka na har mu samo shi, ko kana son ka aje mishi ne kaka tafi?
Ba matsala, ina son same shi ne, kai magana.
To shi kenan. Abin da ya ban mamaki ne jama'a, wai manzon Allah, Allah ya ce ma manzon Allah ya yi limanci, ya shiga gaban musulmai ya yi limanci. To she na ce, to da wa ake magana? Wai manzon Allah. She na ce, to yanzu ni da kai ba mu ake maganan ba. Kuma wanda aka gaya mishi ya yi limancin nan, an nuna mishi yanda ya kamata ya yi. Shi yasa ni da kai za mu yi ya za mu yi, she ce mun koya shi wurin annabi, wurin shi za mu koya. She zo ce kamar annabi ya koyar da sahabbai, sahabban kuma suka koyar da wanda suka biyo, har ya kai mu ma muka gano yanda ake yi. Ta wanga zancen sahabbai suka koya da yanda annabi ya koya musu, ina za ka same shi cikin Kur'ani zalla? Ka gan zancen sahabbai da yanda suka shaida yanda manzo Allah ya yi wani abu aka rawaito, ba shi cikin Kur'ani fa. Ba shi cikin Kur'ani.
Ai wannan hadisi ne, wannan hadisi ne.
Wannan hadisi ne.
Hadisi.
Ka gani?
Hadisi ai ayyukan manzon Allah ne da maganganun shi aka yi recording a rubuce. Ko ba haka ba ne? So wannan kawai ya isa ya sa ya gudu. Wannan kawai ya isa ya isa ya gudu.
Kai, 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 Malam MB.
Saboda ai hadisi su Bukhari ai sun rubuto wasu ayyukan manzon Allah da suka ga ana aikatawa aikace.
Na'am.
Da kuma ake faɗi a baki. Ko ba haka ba ne? Shi su Bukhari suka ɗauka suka rubuta. Ko ba haka ba ne? Kaga yanzu wannan kawai ya isa ya sa ya gudu. Gaskiya ni a tsammani na gudu ya zai dawo ba. Gaskiya magana kenan. Saboda ya karyata aƙidansa na cewa Qur'ani zalla.
Eh, ya karyata, bai ka je inda ka kai wurin sahabbai ma kana karɓan abin da suka rawaito. Me ma na kafta Qur'ani zalla kenan? A ya kamata ya dawo, ya dawo, don gaskiya abin ya yi zafi inda aka kan ga ya kamata ya dawo a shige cikin abin da kyau. Eh, don nan ka san Cable FM ba wani dunkule dunkule magana, ana fitowa da shi ne karara. Magana ya fito yadda ya kamata. Yasa Malam MB, muna jiran ka, kai ƙoƙari ka zo ka amsa tambayan nan, ga dan wakan line kuma yana jiran ka. Ka zo ka bashi amsa. Ka zo ka bashi amsa. Bari mu doko wato, oh, dan wannan yana wuri, subhanallah. Wani ya buge shi, I believe so. Dan wa, kana tare da mu? Salamu alaikum.
Ina ta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani kira daban ne, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana